Jam'iyyar African Democratic Congress (ADC) ƙarƙashin jagorancin David Mark ta soki hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato Independent National Electoral Commission (INEC), kan yadda ta fassara hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kwanan nan dangane da rikicin shugabancin jam'iyyar. Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar, Bolaji Abdullahi, ya zargi hukumar da yin biyayya ga matsin lamba na siyasa, yana mai cewa matsin lambar ya samo asali ne daga gwamnati, inda take jin tsoron karawa da jam'iyyar ADC. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Abdullahi ya bayyana fassarar da INEC ta yi a matsayin mara daidaito kuma mai karo da gaskiya da kuma hankali. Ya ƙara da cewa jam'iyyar na nazarin matakan da za ta ɗauka nan gaba, kuma za ta sanar da mambobinta da magoya bayanta a lokacin da ya dace. Haka kuma ya buƙaci su ci gaba da kasancewa cikin natsuwa da kuma jajircewa. A wani ɓangaren kuma, INEC ta bayyana cewa ba za ta ƙara karɓar wata takarda ko saƙo daga ɓangaren da David Mark ke jagoranta ko kuma na Nafi'u Bala ba. Bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a ranar 12 ga watan Maris, hukumar ta kuma ƙara da cewa za ta cire sunan David Mark daga shafinta na hukuma, kuma ba za ta yi mu'amala da kowane ɓangare ba har sai kotun tarayya ta yanke hukunci na ƙarshe kan lamarin. Wannan ci gaban na nuna yadda rikicin shugabanci ke ci gaba da ƙamari a cikin jam'iyyar, yayin da wasu masu ruwa da tsaki ke jiran hukuncin ƙarshe daga kotun, wanda ake sa ran zai fayyace wanda ke da sahihin jagoranci na jam'iyyar ADC. Daga Birnin Kebbi, Hauwa'u Hassan Kangiwa, Skylight Media 101.